Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. A wani gida kashi na 10. Aiki kan jiki kan ƙarfi Hafsa tai tayi tana kula da Hajiya Nafi har ta samu ta ɗan ji dama-dama. Tunda ta lura Hafsa ke jinyarta sai ranta bai mata daɗi ba saboda bata saba haka ba, bata so haka ba. Hafsa ce ta kalle ta ganin ta ƙura mata idanu tana kallon ta da alama ma ta tafi tunani. Sannan ta ce mata, Hajiya sannu da jiki, ya kike jin jikin naki yanzu? Shiru ta yi ko kallon ibda Hafsa take bata yi ba, balle ta sa ran za ta amsa mata. Haka suka yi ta zama ba mai yi wa kowa magana a cikin su, ƙarshe ma Hajiya na fita tashi za ta shige ɗakin ta. Ganin haka yasa Hafsa ta sake cewa a karo na biyu, sannan Hajiya na taso na raka ki bayan kin ga jikinki bai gama yin ƙwari ba. Juyawa ta yi tare da yi mata kallon biyar mata fiki, sannan ta yi shigewarta ba tare da ta yi wa Hafsan maganar ba. Ta sa kai ta yi shigewarta ciki. Shigewarta ke da wuya Hafsa ta ji wani irin gurnani kamar na sa. Hankalinta ya bata lallai ba lafiya ba, a hanzarce ta miƙe tare da zuwa jikin tagar ɗakin tana leƙawa. Yau hankalinta idan ya yi dubu to ya tashi saboda abin da ta gani ya firgita ta matuƙa da gaske. Cike da tsananin tashin hankali ta danna wayar hannunta. Ta kamo bidiyo ba tare da ta sani ba. Jikinta gaba ɗaya rawa yake yi saboda yadda ta razana. Hawa Kulu ce ta faɗo saboda ta san da kula a aikin ba tare da fargabar komai ba za ta ɗauka. Tunda ta gama ɗauka ta zauna kanta ya kulle saboda gaba ɗaya ba ta yi tunanin haka ba. Ba ta yi tunanin haka ba, musamman daga Hajiya. To dama abin da Hauwa Kulu ta gani kenan ta aiko ni, lallai dole ta ce ta tanaji hujjoji game da wannan shari'ar. Haka Hafsa ta yi ta zancen zuci har Hajiya na fita fito ta isa inda take. Shin ina Safiya ta shiga bata zauna da ni ba sai ke? Tunanin me kike yi haka kin tsaya kallo na? Hajiya ba komai, Anti Safiya ba ta da lafiya ita ma shi yasa bata zauna ba. Tunani kuma ina tunanin yadda za a raba ni da ƴar uwata a bar ƙaunata wadda ita kaɗai nake da a wannan lokacin. Saboda wani son zuciya nata. Hafsa ta faɗa tana share hawayen da ke bin fuskarta masu matuƙar zafi. Zuciyarta babu daɗi kwata-kwata dan takaici yayi mata katutu. Wani kallon banza Hajiya na fita yi mata. Sannan ta zauna tana faɗin, ai daman ƙarshen alawa ƙasa, duk inda ka kai da ƙarya wata rana sai an riƙe ka. Hafsa na jinta amma ta yi mata shiru tamkar ba ta ɗakin ma. Yau babu wanda bai zo ba, dukansu sun iso da wuri saboda kowa ya gaji da wannan shari'ar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Barista Hashim ne ya fito ɗauke da sarƙar nan a hannunsa ya ɗaga ta sama tare da faɗin, shin waye ya yadda sarƙarsa? Tun da Hajiya na fita ganta jikinta ya ɗauki rawa, tunaninta baki ɗaya ya ɗauke, hankalinta a tashe take faɗin ni kam yau tawa ta ƙare. Bata inda tunanin da take yi ba sai ji ta Hauwa Kulu na cewa tabbas wannan sarƙar tawa ce. Faɗuwa ta yi a hanya ta shigowa wannan kotu. Ai bata ida zancen nata ba sai ganin Hajiya na fa aka ita ma ta tashi tana ƙarya kike yi munafuka annamimiya makira, sarƙa tawa ce mallaki na ce. Sororo aka yi ana kallonta kafin alƙali ya buƙaci a fito da ita domin ta yi bayanin yadda kowa zai gane. Ai kafin a ce ta fito tuni ta fito ta yi gun Barista Hashim cike da ƙwarin gwiwa tana son ta karɓa. Cikin hanzari ya maza ya yi baya da hannunsa. Bayan kanta aka shigar da ita domin ta amsa tambayoyin da za a yi mata. Fafur Hajiya na fita ki amsa kowace tambaya ba abin da take faɗi sai ni ban san komai ba amma sarƙa ta wace. Duk tambayar da aka yi mata abin da take cewa kenan, daga haka kuma bata kuma cewa komai sai ta kama bakinta ta rufe. Kamar daga sama ta ji Barista Hashim ya ce, jaruma ki buɗe baki ki yi mana bayanin wace ce ke sannan ki faɗa mana dalilin ki na kashe waɗannan bayan Allah. Cike da firgici da tsoro ta yi saurin juyowa ta kalle shi, maimakon ta bada amsar tambayar da aka yi mata, kawai sai cewa ta yi, wallahi Hafsa sai na ga bayanki, wato sai da kika bi sirri na kika zo kika bankaɗa shi ko? Wallahi Hafsa yadda Abba ya ga bayan Hajiya Amina to wallahi ni ma ni zan ga bayan ku tunda kuma bayana kuke so ku gani. Maganar duniyar nan an yi wa Hajiya Nafi kan ta yi shiru ta daina hayaniya amma ta ƙi ita ƙoƙarinta da ta fito ta danƙi wuyan Hafsa ma take yi, amma jami'in tsaro sun hana ta fita. Ai kam sai zuba mata ido da kunnuwa aka yi domin a ji me take son isarwa. Fahimtar hakan yasa ta yi shiru amma bata fasa dannawa Barista Hafsa ashar da munanan kalamai ba.
Tambayar Barista Hafsa aka yi ko tana da abin cewa game da zarginta da Hajiya Nafi take yi? Ba tare da ɓata lokaci ba, Barista Hafsa ta buƙaci a haɗa wayarta da TV, tana son jama'a su kalli shaida ɗaya tak da za ta bayar wadda za ta tabbatarwa da kotu cewa Hajiya Nafi ita ce jaruma, kuma ita ce wadda duk wani ƙulle-ƙulle da ake ɓoyewa take yi, wanda ya tabbatar da zargi duk zargin da ake yi a kanta yake. Kamar yadda ta ce haka aka yi, aka jona aiko sai ga Hajiya Nafi a cikin ɗaki sai zagaye take yi tana surutai. Wanda kai baka isa ka gane abin da take faɗa ba, tun tana yi a hankali har ta fara ɗaga murya. Haka kawai sai ganin ta aka yi jikinta yana komawa gaba ɗaya gashi, kanta kawai kake gani ka gane mutunci. Haka ta yi ta tsalle tana dira akan abubuwan amfani. Wasu su fashe, wasu kuma ba su fashe ba. Ta ɗauki lokaci a haka kafin daga baya ta fara dawowa siffarta, wadda kowa ke iya ganin ta a haka a yanzu. Ana zuwa nan ya ɗauke, aiko ba wanda ya kula da Hajiya Nafi, tuni ta yi kururuwa ta nufo inda Barista Hafsa take. Da niyyarta da ta danne ta, ba za ta sake ta ba sai ta ga bayanta. Ana riƙe ta tana faɗin, "Wallahi sai na ga bayan ku munafukai. Me na yi muku kuke bibiyar sirri na? Idan fansa za ku ɗauka akan mahaifinku, akan mahaifinku ya kamata ku ɗauka tunda shi ne ya kashe muku mahaifiya ba ni ba. Ni kaina ba dan na shiga ƙungiya ba sai ya ga bayana. Yau dole allura ta tono garma a cikin gidan nan, ni dai na san tawa ta riga da ta ƙare." Masu saurare, a nan za mu dakata.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.